Ko kuma gargaɗi ya zama jan kunne da gargaɗi, wadda ya gargadu to ya tsira. A ce maka wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina ƙazanta ce mai muni, mummunar hanya ce. Idan ka ji ka gargadu to ka tsallake, idan baka gargadu ba to za a tambaye ka, an gaya maka dama ga halin zina. Idan shirka ne, Allah ya yi gargaɗi. Kowane nau'i na kafirci Allah ya yi gargaɗi. Bidiyoyi da miyagun ayyuka Allah ya yi gargaɗi. An gargaɗi al'umma ga dukkan abin da zai zama sanadiyar halakarta. An kuma nuna ma al'umma dukkan abin da zai zama mata alkhairi a duniyarta da lahirarta. Jama'a mun fahimta? To Allah na aiko da manzanni ne ya zama sun kafa hujja akan mutane, li'alla ya kuna linnasi alallahi hujja ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan zuwan manzannin. Sai aka aiko da manzanni saboda kar mutum ya je ya tashi a filin alkiyama ya ce Allah to ai da ka aiko manzo ni ai da na bi. Haka ne ko? Walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, ay min qabli alquran. Idan da a ce mun halakar da su kafin saukar da alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda a ce za mu halakar da su mu azabtar da su, laƙalu rabbana, da za su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah yaya baka aiko mana da manzo ba? Allah ai da ka aiko mana da manzo. To kaga inda ba a aiko da manzanni ba, da ba a aiko da manzo ba, kaga ai da sun samu hujja da za su riƙe. Walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi, inda mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqalu rabbana, da sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, yaya Allah baka don me baka aiko da wani manzo garin mu ba? Fanattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah ai da ka aiko mana da manzo. Allah sai ce to kowace al'umma an aika mata da manzo. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu taghut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma, kowace al'umma. Idan manzon ya zo ya je ma al'ummar, yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, ku kaurace ma duk wani abin da ake bauta ba Allah. Ya kiraye su zuwa ga Allah, ya nesantar da su daga bautan wani koma bayan Allah, ya nesantar da su daga miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Allah ya samu dace. Za mu tashi a farko.